Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya daidai inda Mariya ke ci gaba da tunano abubuwan da suka faru a baya a cikin rayuwarta. Ta ci gaba da cewa daga baya bayan ni an ta haihuwa, rayuwa ce dai Allah bai sa sun yi mai tsayi ba, sai dai ni da Rabi kawai muka rayu. Kuma gaskiyar magana mahaifinmu mutum ne tsayayye ta kowane ɓangare. Hakanan shi mutum ne tsayayyen gaske, iyayenmu kansu shakkarsa suke. Da wahala ya gindaya kara wani ya iya cewa zai iya ƙetarawa. Mu ma haka muka taso kuma muka bi. Shi yasa gidanmu babu wata fitinar kishi. Ko da Inna Mariya bata haihu ba, ana haifa ta ya rankaɗa man sunanta. Ana yaye ni ya damƙa ni a hannunta. To gaskiya bakin gwargwado ta riƙe ni da amana. Mukan yi faɗa da Rabi, kowa sai mahaifiyarsa ta shigar masa. A cikin kuma littafin nan ne na Kundin Ƙaddara wanda Hauwa Abubakar Lawan Mai Turare ta wallafa. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Duk da iyayenmu ba su yi boko ba, Muhammadiyya kawai suka sani. Da zamani ya zo ana saka yara makaranta, ƙanin babana Bello shi ya ɗinka mana kaya mu da 'ya'yansa ya kuma kai mu makarantar Gwauron Dutse. Kusan ita ce makarantar farko a nan yankin. Gwargwado muna da ƙoƙari da ƙwaƙwalwa. Tun ina firamare na kasance da wani farin jini mai yawa, duk inda na bi da wahala ban yi samari ba, ba wai don kyawuna ba, ni kaɗai ce mai kyau. Rabi ma tana da nata kyan, sai dai da yake shi farin jini daga Allah yake. Har inna ta Mariya takan ce, la haula zan sa Malam Sadi ya rinƙa rubuta maki kada a dame ki. Da kanta ta leƙa gun Malam Sadi take roƙonsa buƙatata. Malam Sadi maƙocinmu ne, malami ne shi kuma mai almajirai. A shagunan gidanmu biyu ma har da ɗalibansa, kuma yakan ɗan taimaka wa babanmu da addu'o'i dangane da harkokinsa. To akwai mutunci da ƙima dai a taƙaice a tsakaninmu da su. Mun gama firamare lafiya lau cikin nasara kuma mun shiga sakandare. Shiga ta makarantar ya ƙara fito da ni, na goge na daɗa wayewa har ni kaina nake alfahari da irin kyan da Allah ya bani. Don ko cikin ɗalibai 'yan uwa suna yawan kuɗa ni da irin kyawun da Allah ya bani, musamman gashin kaina da idan ya sha gyara nake jere shi da abin gyara. Musamman da yake babanmu baya gajiya wurin siyo mana kayan gyara. To, baya da kowa sai mu, mu kuma tamkar 'yan tagwaye ne muke ni da Rabi. Wata rana an yi mana hutun makarantar boko lokacin ina aji uku, dan muke da mu yi jarabawar shiga aji huɗu da yammacin la'asar. Na fito daga dogon layinmu na dogon lungu zan je makwarari gidan kakannina na uwa. Na daɗe ina ganin yarinyar nan, kullum na ganta. Nakan ji wata faɗuwar gaba, nakan kasa tunkarar ta sai in ga ta yi min kwarjini. Sai in ga kamar ta fi ƙarfina. Ɗayan ya ce faɗuwar gaba asarar namiji, tunkarar ta kawai za ka yi. Idan ka tsaya kallon ruwa kwaɗo sai ya maka ƙafa. Gaskiya ne, ban san gidansu ba, daga gani 'yar makaranta ce. Don ina ganin ta ne kawai a lokacin da yara suke hutun makaranta. A san gidansu kawai domin da rashin tayi abokina akan bar arha. Allah shi ne kaɗai ya san karatun bebe. Ya ce haka ne. Ko da na wuce su kaɗan, zuciyata ta raya na juyo na ga ko su waye ne suke gulma a kaina. Na ɗan saci kallo, aiko ido na cikin idonsa yana kallo na, ne saurin ɗauke ido cikin faɗuwar gaba. Hakanan na ji na ruɗe, duk tafiyata ta koma sassarfa da hanzari nake yi. Na samu na ɓacewa ganin su. Ina ganin beke na sai ka ce farin shiga. Har na isa gidan iya. Na daɗe a gidan muna kwasar hira da tsaffina. Sannan na taso na taho, sanda na zo gurin da na ji hirarsu, sai da na kuma kallon wurin in gani ko suna nan, babu kowa saboda kowa na haramar sallan magriba. Wasu wuraren ma tuni har an tada sallah. Ni ma na ƙara sauri don na isa na samu na yi sallan magriba a kan lokaci. Ina cin tuwo dukkaninmu muna tsakar gida da iyayenmu sai aka ce wai na zo. Na yi tsaki, Allah ya sani na tsani wani ya zo ya takura min a daren nan. A fili na ce o tamkar jira ake yi kuma mutum ya dawo hutu sai a maida zauren gidansu na ajo. Innar mu ta ce ai ko farin jinin ne da Inna Mariya ta yi sauri ta ce to tubarkalla. Gabaki ɗayan mu sai da muka yi dariya, innan mu ta ce wannan karatun mayin yayi. Gaba ɗayan mu sai da muka yi dariya, innan mu ta ce lalle kan kin yi ƙoƙari, Allah ya tsare. Ta ce to yauwa amin dai. Ki sauri ki ƙarasa tuwonki ki siɗa hannunki ki isa ki ga mai sallama da ki. Kada kaina nai, ni dai yau ban da sha'awar zancen nan tunda ni duk tarin samari na bani da wani guda Da nake ji ya kai ya kawo. Yau da gobe ma idan aka fiye nacin zuwa a ɗan zaman hutun mu tsanarka nake yi. Ni kowa ɗaya ne a wurina. Na ɓata lokaci har sai da aka kuma turowa sannan ne na fita ba don na so ba. Abin mamaki fuskar bata ɓoyu a guna ba. Yadda ɗazu na firgice haka nan yanzu na shiga ruɗani har na kasa tsayuwa daidai. Mun gaisa, abokinsa ya gabatar da shi, ya ɗan fita don mu gana. Na ɗaga ido don na kalle shi sosai. Baƙi ne shi dogo sosai, fuskar shi cike da saje mai kyau wanda aka gyara shi aka tsara. Ba mai kyau ne can ba, amma dai Allah ya mishi kwarjini gashi kuma da tsafta. Wannan rana ita ce ranar da muka kafa tubalin soyayyarmu. Na so shi sosai, so irin mai zafin nan, irin son da akan sadaukar da kai da komai don shi. Ban taɓa gane so yana da mahimmanci ba sai daga kansa. Kowa a gidanmu sai da ya gane ina son sa. Shi ma kuma yadda yake nuna man ninki ba ninkin nawa. Kun san ita 'ya mace akwai alkunya da kawaici. Shi ɗin ba wani ba ne, baya da komai baya ga ɗan sallamar da akan yi masa idan ya tsara shagon da suke kasuwanci a Kwari. Kullum za a bashi ɗan na sallama, ƙarshen wata ɗan bashi wani abu. Amma ni na wadata da soyayyarsa. Ina tausaya masa don har bana so na ga yana wahala a kaina. Tunda na gane shi ɗin ba wani ba ne. Iyayensa talakawa ne, baban shi kalanzir yake saidawa da goro a kan layinsu. Na wadata da sansa. Kuma shi mutum ne mai kamewa, mai ƙoƙarin kwatanta min iyakacin gaskiyarsa, baya ɓoye min komai, na san duk asalinsa. Hatta abin da yake samu bai ɓoye min ba. Ya ce abin da ya sa nake gaya miki komai nawa, ina fatan mu yi zaman aure ne, zaman aure irin na fahimtar juna, so da tausayi. To idan aka fara gina tubalin gaskiya sai kiga ginin yayi ƙarko an daɗe ana mura. Na gama fahimtarsa sosai, komai yayi a wurina shi daidai ne. Sai aka yi sa'a kamili ne shi, abin da duk ya kamata shi yake ɗorawa a kai. Haɗuwata da shi na daɗa gane yadda Ubangiji yake da yadda ake shagala da neman yardarsa. Yana yawan bani wuridin addu'o'in neman kusanci da kuma biyan buƙata. Don haka babu wani abu da nake bari ya firgita ni. Ko mai zai dame ni, da na shimfiɗa buzu na kalli gabas sai in zo in ta addu'a. Gaskiya ban taɓa son ɗa namiji ba yadda nake son bawan Allah nan. Innata Mariya na fahimci ita ba shi ne abin santa ba. Na gane ta fi kwaɗayin na auri mai wadata ta yadda zan more wa kyawuna. Ni kuma nakan nuna mata na fi sha'awar na yi rayuwar farin ciki da natsuwa da wanda nake so. Shi arziki na Allah ne, a tafin ƙafa ake tako shi. Don haka Allah ne kaɗai.
Ga shi dai mun koro a cikin shirin, amma lokacin da aka ɗibar mamu ya kawo jiki.